Ya za ka zo da wani jagarin mashin ɗinka kai ƙoƙarin ɓata mun shi? Na yi wanka na zan je na zance, amma kana so.
Amma kana ganin na faɗi ba za ka abin nan ba, ka dubi girma na ba.
Wane girma? Ka zo ka ɗauko tension kun shiga haƙƙin hanya, ka duba ka gani.
Ya haƙuri, ka yi haƙuri.
Haba malam.
Yanzu ni za ka ce mutunci?
Da Allah, wani mutunci bayan ka shiga haƙƙina ina tafiya.
Ni ne dalla ɗin?
Za ku je ku ɗauko wani jagarin mashin ɗinka ka zo ka dami mutane za su je abin nan.
Ni kake cewa dalla
Da Allah malam.
Ba za ka dubi yanayin girma na ba ka mutunta ni?
To wane girma? Wane girma? Haba da Allah malam. In za ku yi tafiya ku dinga duban gaban. Wannan ya ba rayuwa ba ce, kuna shiga haƙƙin mu.
Shikenan, Allah baka Allah baka Allah baka haƙuri.
Wannan ba daidai ba ce. Haba da Allah malam. Da Allah je ka, wannan mashin ɗin ma ba lalle dubu.
Baba, ina wuni? A'a, tashi, tashi, tashi. Tashi, tashi. Tashi. Me ya kawo ka nan?
Baba, zan zo.
Ke, Je ki gida. Ina nan. Zo ki tafi da butan nan. Zo ki tafi da butan nan.
Baba, ina wuni?
A'a, kaga, a'a, tashi za ka yi. Wani da durƙusa, ai ba magana durƙusa min a nan gurin. Babu wani magana girma. Ka tashi mana. Daga ina kake kuma kai mutumin ina ne?
Baba, can layin Sanda Mai Gari.
A layin Sanda Mai Gari kake?
A can nake.
Kuma shine ka rasa inda za ka zo ka ci mutunci a hanya, shine kuma ka zo gidana wajen ƴata.
Yi haƙuri baba.
To shikenan. Tunda ka zo babu damuwa, amma ina so zan maka wasu tambayoyi. Izin ka nawa?
To baba, na dai ɗan yi nisa dai sosai baba.
Ka yi nisa sosai.
Nisa sosai amma.
Izin ka nawa?
To baba, da daidai ɗan yawa gaskiya wanda na yi.
Da yawa?
Saboda gaskiya.
To ai shine izin ka nawa? Baka ban amsa ba.
To baba, kamar zan kai 49.
Za ka kai 49?
No, no.
To wata aya ce ta kan izifi 49?
Eh? Eh, ina jin Abasa ce.
Abasa ce?
Abasa wata wata.
No, no, no.
To kana ji na? Ni ba zai yi ɗau ƴata in biyo wanda bai san darajar mutane ba, wanda bai san darajar kansa ba, wanda ba shi da ilimi ba. Domin ni ba rayuwar dabbobi nake da iyalina ba. Ba zai in ɗauki ƴata ta sauke in je in kai ta ga jahili ba. Ba zai yi ba. Ka yi haƙuri ka tafi ka je ka samu daidai da kai, kar ka ƙara zo mun ƙofar gidana. Ni ba wai na tsare ka ne ko don abin da ya haɗa mu da kai a hanya ba, a'a, ba wannan ba. Inda tambayar da na yi maka ka ban amsa, da zan iya baka ita. Amma kada ka ƙara zo mun, ba kai babu ƴata. Kada ka ƙara zo mun ƙofar gidana. In ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba, na gaya maka dai ka ƙara zo mun ƙofar gidana. Don haka ga hanya nan. Tafi ka bani guri. Ka tafi ka bani guri, kan ƙara ganin ka ƙofar gidana.
No, no.
Ka tafi ka bani guri. Ka gama cin mutunci a hanya, kuma yanzu ka zo, kuma na tambaye ka izin ka nawa, ka ce min izin ka 49, na ce wace aya ce ta kan izo 49 ɗin, ka ce min wai Abasa. Kai ka dube shi, duk wata siffa ta kamala ta mumuni babu a tattare da shi. Shi gashi dai musulmi ne, amma ba za ka ya, wai yanzu wai mutane sun bar ɗabi'a, sun bar al'ada, sun bar ɗabi'a irin tamu ta musulmai, sun kuje sun ɗauko aƙida irin ta tura. Kaga dai gashi nan dai, ga wani aski a kansa. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka dube shi ga kayan da suke jikinsa, ga wata shegiyar hula hana sallah. Wannan ba damuwa suke da addini ba. Yanzu wannan an tambaye ka yaushe rabon shi da ya sallah, ya manta lokacin. Amma wai gidana ya zo, wai ya manta cin mutuncin da ya min a hanya, wai gidana ya zo yana neman auren ƴata. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zai yi ba. A mazauniya na limamin unguwan nan, ana ganin daraja ta, ana ganin girma na, ɗauki ƴata an biya wannan. Haba, haba, ai ba zai yi ba, hauka ake yi. Ke ma bara in shiga gidan, in na ƙara ganin ta tsaya da shi, billahi allazi na kai.